Baba Suda, Sarkin Labari.
Sai zai same ni ice da ni ba zan yi shuka ba. Isa kafa ya harbi kwanan shuka ta, kawai ce dama na ga mani ne ajalinka, sai zare adda.
Yadda al'amarin ya somo asali kenan daga wani ƙauye wai shi Shakaratsa, a hannu guda kuma, in dai za a ƙoshi sai an yi ka ba ruwanka da rawani ko kuɗi ko mulki, kowa ya zagaya sai ya juya abinsa, sai dai fa wasu za su fara kwashe abinsu da kansu.
A'a, su ma su yi da kansu su ji, saboda idan kuwa da akwai.
Ta wani ɓangaren kuma, daga yin musun ƙwallon ƙafa an wayi gari a ƙiyama, ko da dai shi kuma wani ƙwallon ya je bugawa shi kuma aka buga masa babur.
Sun zo sai suka ije mashin da suka shiga ciki.
Muna gwangwan kuma muna siyan kayan sata.
Yaje yana sato kaya yana kawo min ina siya.
Akwai kuma fannin nan namu na batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, amma kafin nan, ko kun tuna da wannan?
30 50.
30 50. Ai sai ban kwana 2.
Za a damun da su?
Za a da maka da su? Ai sai ban kwana 2. Bismillah.
Bismillah. To kana sai ban kwana 2.
Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin laƙabin Mande tushen aiki, wanda mu ma za mu kamo tushen shirin namu na Mande ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Wani malami a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Rabi'u Musa Kwankwaso da ke garin Tudun Wada, Dr. Sha'aibu Abdullahi Kafin Mai Yaƙi, ya ja hankalin al'umma musamman ma matasa da riko da al'adun rubutu da karatu don gudun ɓacewar harshen uwa. Dr. Kafin Mai Yaƙi ya bayyana hakan ne a wajen taron ƙaddamar da wani littafin kalmomin Fulatanci da aka fassara cikin harshen Turanci a ƙarshen makon nan. A nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gayyaci shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Alhaji Abdulrazak Salihu da ya bayyana a gaban majalisar a zamanta na gaba. Lauyan nan mai zaman kansa a nan Kano, Umar Usman Ɗanbaitu, ya ce matuƙar ana so a shawo kan matsalar tsaro a ƙasar nan, babu makawa sai an yi maganin waɗanda suke marawa 'yan bindiga baya a ƙasar nan. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Muhammad Usman, ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda musu da turka-turka ta ɓarke tsakanin wasu ɓarayi, bayan da aka yi zargin sun haura wani gidan masu da shi sun yo jido cikin dare.
Da saƙon Atiku Jigawa za mu fara, inda yake cewa Allah ya raba mu da son zuciya, ba kyau siyan kayan sata. Saƙo daga Muhammad Sunusi. To inda ranka ka sha kallo, wannan saƙon Alawiya ne. Shi kuwa Ibrahim Burga Gunduwawa cewa yake, na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Daman an ce akwai ranar ƙin dillanci. Saƙo daga Halima Salisu Kabara. Allah ya shirya mana matasa. Saƙo daga Fatima Sani Rano. ‘Yan bijilanti aikinku yana kyau, saƙo daga Sagir Saga ‘yar gaya. A ci gaba da kama masu laifi, saƙo daga Malam Alin Madahu Hausawa. Shi kuwa Khalid mai shadda cewa yake yi, a gaskiya Fati babbar kai ce. Matasa a tashi a nemi na kai, saƙo daga labaran Sheka Sabuwar Habuja. Gaba dai gaba dai ‘yan bijilanti, saƙo daga Mubarak Tela. Da saƙonnin su Bashir Tsamiya Babba da kuma na Maman Islam za mu tsaya, inda suka ce, ‘yan bijilanti Allah ya ƙara muku lafiya.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yanda har yanzu ake ci gaba da samun wasu matasa a nan Kano da zargin fin mai kora shafawa, musamman ma akan al'amuran da suka shafi soyayyar ƙwallon ƙafa da ma ‘yan ƙwallon kansu. Domin dai yanzu haka zancen nan da nake muku, Daga yin musun ƙwallon ƙafar sai wani matashi ya wayi gari a ƙiyama. Ba ma a batun ƙaramin alhaki da shi kuma ya je buga ƙwallon ƙarshe aka buga masa mashin. Ga dai jakada Abubakar Sabo da yadda al'amuran biyu suka wakana a kotu.
Da fari dai musun bal ne ake zargin ya karke tsakanin wani matashi, Hafizu Abdullahi mazaunin unguwar Badawa, da wani mai suna Uche Olare, har kuma aka zargi cewa Hafizin ya cakawa Ucen almakashi a ciki, wanda ya zama sanadiyar mutuwarsa, lamarin da ya jawo Hafizin gurfana a gaban kotun majistiri mai lamba 40 da ke zamanta a Zangeru, ƙarƙashin mai shari'a Aisha Muhammad Yahaya, inda kuma aka umarci Aminu Bula Mafage da ya karanta masa ƙunshin tuhumar ya kuma fassara masa da yaren Hausa. Ƙunshin tuhumar dai ta nuna cewa laifin dai da ake zarginsa ya saba da sashi na 221 na kundin hukunta masu laifi, sai dai wanda ake tuhumar wato Hafizin ya musa zargin da ake masa. Daga nan ne kotun ta aike da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali har sai ranar 13 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki ta 2021, kamar yadda abokin aiki Yusuf Nadabo Ismail ya rawaito daga kotun. Yayin da Ucen ya rasa ransa sakamakon musun bal, shi kuwa matashi Umar Sa'id ɗan unguwar Warure babur ɗinsa ya rasa can a yankin Mundubawa, lokacin da shi kuma ya je buga bal a ƙaramar stadium ɗin nan lakabin Five Aside a harshen Nasara, wato dai mutum biyar a cikin fili. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewa Umar ɗin ya bawa wani mai gadi Abubakar Muhammad ajiya, har kuma ya bashi shaidar ajiya wato pass, amma ko da ya zo ɗaukan babur ɗin nasa sai ya tarar babu shi, an saci. Hakan ce ma ta sa aka gurfanar da wancan matashi Abubakar a kotun shari'ar Musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Gaya. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Detective Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, take ya amsa cewa tabbas babur ya ɓace, amma dai ba fashi ya sace ba. Daga nan ne lauyansa ya roƙi da a sanya shi a hannun beli, kotun ta kuma karɓi roƙon nasa, amma bisa sharaɗin cewa sai ya ajiye rabin kuɗin babur ɗin sannan za a danƙa shi a hannun beli.
Sun zo sun ijiye mashin, sun ce mun ga mashin, sai na ce a ni ba ijiyar mashin nake ba. Ina ce musu ba fas, sai suka ijiye mashin ɗin da suka shiga ciki. Abokina ne da yake aiki a gurin, to da iya aiki a gurin sai ogansa ya dawo daga Abuja, sai ya ce mun in zo in riƙe mishi wannan aiki kafin ogansa ya koma.
Aikin me?
Gadi ne.
An dai yi wa babur ɗin kima kuɗi ₦170,000. Daga bisani dai kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 22 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki ta 2021, an kuma danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali Abba Aliyu Abdullahi Kabara don sama masa matsugunni a gidan ajiya da gyaran halin in har bai cika wancan sharaɗi na beli ba. Da fatan al'umma za a ringa kai zuciya nesa don gudun abin da kaje ya su. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To tagwayar rahotannin dai ‘yan biyun baƙaƙen sanadi marasa daɗi dalilin musun ƙwallon ƙafan, wanda ya zargin tafiya ƙiyama da ma kuma ƙaraminsu sibaran na bayan babur ɗin, su ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansu ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, nan kuma wani al'amari ne ya samo asali daga wani ƙauye wai shi Shakaratsa a ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Sai zo ya same ni ice da ni ba zan yi shuka ba. Na tambaye me dalili, ya ce haka kawai da isa kafa ya harbi kwanan shuka ta kawai, ce dama na ga ma ni ne ajalinka. Sai zare adda kawai sai zabgo min sara. Na sa hannuna haka ina kariya kawai sai isa ruwaya da hannuna da yatsana. Shi kuma wancan yaron Dayiru shi kuma sai irugo a guje shi ma da adda ya sare ni a daidai nan waya. Za ga wayan hoto na wuya nan ya kumbura. Wancan yaron shi kuma Ibrahim Yakubu shi kuma ya sare ni a ciki. Yanzu ma zance nake maka ciki na daure yake a yanzu haka.
To, lauyan da ya tsaya wa waɗanda ake zargi da ɗanyen aikin a kotu, cikin kwaɗinsa har da littafin lauyoyi, Barista Hafiz Ahmad Bichi ya ce wai su da kansu ne suka yi wa kansu raunin, kaji wani ikon Allah, wai na kwance ya faɗi ƙasa.
Kwarai da gaske, su suka yi wa kansu da kansu rauni.
A ce mutum yi wa ɗan uwansa da
Shine nake ga maka, suka zo suka samu waɗancan waɗanda suke su ne complainer, suka same su a cikin gonarsu, sun je sun baje musu gona, sun musu magana, sai ɗaya daga cikin su ya je ya ɗauko barandami zai sari waɗannan wanda ake tuhuma yanzu. Su kuma ƴan uwansa suna kokawa da shi dan kada ya je ya sari waɗannan waɗanda aka ce an kawo yanzu su ake tuhuma. Shine ya samu rauni a hannu.
To, an dai tsaya a kotun ta majistirit mai lamba 4 da ke gidan Murtala ƙarƙashin mai shari'a Hajiya Rakiya Lami Sani. Bayan kuma jami'in kotun Aminu Amince ɗan mutan Kurawa ya karanta musu wannan tuhuma sun musa zargin, inda lauyan nasu ya roƙi kotun ta sa sa hannun beli, kotun kuma ta amince. Amma fa da sharaɗin idan har suka arce, to wanda ya karɓe su beli zai biya miliyan 3 tas-tas babu ragin ko sisi, wai, kuɗin suna da nauyi, don haka sai mi fatan Allah ya sa kar su guje ɗin, saboda kar daga ƙarshe wanda ya karɓe su beli a zo ana ganinsa da ‘yar jamfar gidan ɗaurarru bayan kuma sanda ya karɓe su a babbar riga ya zo, ala kyauta. To, a nan kuma muna gwangwan muna siyan kayan sata. Salon wani ɗan gwangwan kenan da ya faɗa a hannun ‘yan bijilante na unguwar Gaidar Makaɗa, Alha Ma'azu ɗan Rimin Gado.
Tsalha Ma'azu.
A ina kake da zama?
A Rimin Gado da wani ɗan jaɗa.
Sana'a me kake?
Gwangwan.
Me ya kaka ofishin bijilan yanzu?
Yaro ne yaje yana sato kaya yana kawo min nasiya. Ya sato ƙarfe da kuma buhu ya kawo min nasiya da kuma jawaya. Duk wani irin sana'a ta wanda ya san ana kawo mai kayan da ba na halal bane, na sata ne, ya kiyaye ko dan saboda irin wannan.
To Allah Ubangiji ya sa kar ka sake Tsalha, kuma kwamandan ‘yan bijilante ɗin Shekarau alicin naka baka san na gida ba, ya shaida wa jakadan labarin Tijjani Adamu cewa, yanzu dai an samu matsaya akan batun satar ƙaramin yaron da yake yi, shi kuma ɗan gwangwan ɗin yana siye.
Saboda yaron shekarunsa ƙanana ne, bai fi 14 ba. Mun kai shi Hizba akan binciki iyayen mahaifinsa da kuma cewar me dalilin sa mahaifinsa ya kore daga gida. Mahaifinsa ya zo shi kansa yana kuka akan cewar wallahi tallahi yaron nan babu abin da yake masa. An gama samun daidaito da cewar mahaifin ya ce Hizba ta nemo masa a makaranta kuɗi Islamiyya a kai shi can, ya yarda zai biya duk abin da yake akwai. Kuma shi ma yaron ya yi ƙoƙarin cewar mahaifinsa Allah ya yafe masa.
To, fatanmu dai Allah Ubangiji ya sa ƙarshen matsalar kenan, amin. To, shi kuwa wani muhimmin al'amari da mahimmancin nasa ma ya fi ƙarfin a kwatanta, domin dai in dai za a ƙoshi sai an yi shi, kuma ba ruwansa da rawani ko kuɗi ko mulki, kowa ya zagaya sai ya juya abinsa. To, amma fa sai dai kash a wannan karan wasu za su fara kwashe abinsu da kansu, saboda sun yi wa masu kwasar tasa rashin kyautawa a ganinsu.
In suka ce mu taimake su, za mu iya cewa a'a, saboda mai sakamakon mu ma ba su taimake mu ba. Kaga ko in suka zo suka ce mu taimake su, sai mu ce su ma su yi da kansu su ji. Yan sitika ne suka tare mu, kuma mun musu bayani na motar mata dan samu lokuta ba a aiki da ita ba, suka nuna mana a'a, su a lalle dole ba su yadda ba.
Kayan da kuka ɗauko duro nawa ne?
Duro 8 ne.
To a ciki ba za ku samu abin da za ku warware matsalar ba?
To ai inda da abin ma da za mu warware matsala, ai da tunanin mun warware matsalar da tsaya ma ba ce ba. Saboda shi wannan aikin ka san da yake na taimakon juna ne, sana'a ne ba wanda kowa da kowa yake yi ba.
Yanzu idan su ta gagara ya za A ina?
Sai mu ajiye motar. Eh, sai mu mai da ita gida ko mu ajiye ta a gareji.
To idan suka ce kun kai ofis ba?
Eh, in suka ce mun kai ofis, sai mu je mu ajiye musu ita a ofis ɗin.
Amma dai kwa sauke kayan kafin ku kai musu.
Eh, a'a, sai mu kai musu har da kayan ma mu kai musu.
To, shi ma fa wani da aka ajiye motar turosan a kusa da wajen sana'arsa, tiriri da ’yan abubuwa suna ta bugawa ana ta kora masu fuka-fiki ana ta toshe na shaƙar iska.
Ya shaida wa jakadan labarin Turosan Abba Isa Muhammad, cewa idan har fa babu aikin masu kwasar, to fa lalle wasu manyan mutanen da kansu za su rinƙa kwashe abunsu. Wai, wa ya ga wane ya ci koduro yana neman wanda zai ɗora masa, wataƙila sai dai ko uwar gida ta kama. Don haka ya ce, a dinga duba mutanen saboda kar su je yajin aiki.
'Yan stika ne suka kama su, wai suke neman stika a gurin wa'annan bayan Allah. Mota ita kanta bai kamata wannan motar ma a nemi wani abu a tare da ita ba, saboda ita kanta mota idan ka kula da ita za ga ba wai wata mota ce mai karanci wani aiki na sosai ba, in ba irin wannan aiki.
Wai za ta kai shekara nawa a kiyashi?
Eh, a kiyashi kamar wannan motar za ta kai kamar shekara 20 da wani abu.
To kuma masu kwashe turoso ya kamata dai kuma ku bi doka ku yi wa motar taku sitikar don a zauna lafiya. Kuma yanzu sai fannin nan namu na batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, amma fa kafin nan, ko kun tuna wannan?
30 50.
30 50. Ai sai ban kwana biyu.
Za a damun da su?
Za a dawo maka da su? Ai sai ban kwana biyu. Bismillah.
Bismillah. To kana sai ban kwana biyu.
Bismillah. Sai ban kwana biyu.
To, kuma taru ni da ku mu bi rahoton Zainab Aminu Bakori sannu a hankali.
Labarin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta daga ranar Juma'a zuwa Litinin ɗin nan shine wani labari da wasu 'yan jarida da kuma wasu mutanen gari suke zargin an ci ma 'yan jarida zarafi a wani shiri mai dogon zango na Labari Na. Ake nuna wani ɗan jarida ya je neman labari wurin Naziru Sarkin Waƙa, amma bai bashi haɗin kai ya samu labarin ba, sai cewa ya yi ma a nemo mai kuɗin mota a bashi. Faɗin wannan maganan ne ya sa 'yan jarida suka hasala, suna cewa Malam Aminu Saira, wanda shine mai shirya wannan shirin, ya nuna cewa kamar 'yan jarida suna zuwa neman labari ne saboda su samu wani abu. Wannan abu ya ja magana sosai, inda wasu ke ganin bai kamata ya nuna haka a wannan shirin ba. Abin da ya sa wasu ƙungiyoyi suka fito suna cewa Malam Aminu Saira da Naziru Sarkin Waƙa su fito su janye kalamansu ko kuma su shiga kotu saboda ba a yi masa adalci ba. Sai labarinmu na biyu shine inda aka ga fitaccen 'yar wasar Hausan nan Rahama Sadau ta wallafa hotunanta tare da wani jarumi a ƙasar India mai suna Mavid Youth Jamwal, inda ta rubuta "Hello Bollywood." Wannan hotunan da ta wallafa ya nuna cewa jarumar tana ƙasar India saboda wani shirin fim ɗin India da suka fara ɗauka mai suna Khuda Hafiz. Wannan fara shiri da ta yi a Bollywood ya ja hankali sosai, inda masoyanta ke ta ci gaba da nuna farin ciki da fatan alheri a gare ta, suna faɗin ba za ki tozarta ba. Gaba dai gaba dai kullum insha Allah. Wannan labari ya ja hankalin jama'a sosai, inda sama da mutane 60,400 suka bibi labarin. Sai labarin da ke biye masa shine wanda aka ga uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Muhammad Buhari a ƙasan wani bidiyo da Sheikh Isa Ali Pantami ke wa'azi, ta rubuta tana cewa a cire tsoro a yi abin da ya dace. Sai dai daga haka ba ta yi wani ƙarin bayani a kai ba. Wannan zancen da ta yi ya janyo 'yan Najeriya suna ta cece kuce a kai, inda ba a gane me take nufi da hakan ba. Sai labarinmu na ƙarshe daga masana'antar Kannywood ne, inda Allah ya yi wa ɗaya daga cikin masu ɗaukar hoto kuma jarumi a masana'antar Ahmad Tage rasuwa. Ya rasu sakamakon gajeriyar rashin lafiya da ya yi ta fama da ita, inda 'yan Kannywood ɗin suke ta wallafa hotunansa a kafafen sada zumunta, suna nuna alhini tare da yi masa addu'ar Allah ya ji kansa ya gafarta masa, suna mai cewa sun yi rashin mutumin kirki. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To, Ahmad Aliyu Tage, sai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta makwanci, amin. Ke kuma mai ci gaban zuwa Indiya wasan Bollywood, muna yi miki addu'ar Allah ya sa ba ci gaban haƙa rijiya aka samu ba, amin. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Saba Baban Fati, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.